Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. A ziyarar da yake a yankin Afirka, Blinken ya bayyana cewa akwai sahihan rahotannin da ke nuni da cewa Rwanda na taimakawa ƙungiyoyin 'yan tawaye. Mun gana da wasu da ke alhakin tattara gawakin sojojin Rasha da aka hallaka a ƙasar Ukraine. A lokacin da yake tattaunawa tare da shugaba Paul Kagame, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce akwai sahihan rahotanni da ke nuni da cewa Rwanda na taimakawa ƙungiyoyin 'yan tawaye a makociyar ƙasar Congo. A daren jiya Blinken ɗin ya isa birnin Kigali a lokacin da yake kammala ziyararsa ta kwanaki 3 zuwa nahiyar Afirka. Wani rahoton sirri da aka aika wa Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi nuni da cewa sojojin Rwanda na taimakawa 'yan tawayen M23 wajen yaƙi da kuma tallafa musu da kayan yaƙin. Gwamnatin Rwanda dai ta musanta zarge-zargen, tana mai cewa za ta taimaka wajen samar da zaman lafiya a yankin, amma fa dole ne ta kare kanta. A wani taron manema labaran haɗin gwiwa tare da ministan harkokin wajen Rwanda Vincent Biruta, Mr. Blinken ya yi kira ga duka ɓangarorin da su dakatar da duk wani haɗin kai da suke baiwa ƙungiyar 'yan tawayen.
We recognize that Rwanda has security concerns of its own, including reports of cooperation between the Congolese military and the Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, FDLR, an armed group.
Mun amince Rwanda na da damuwar tsaro ta kanta tare da rahotannin haɗin kai tsakanin sojojin Congo da dakarun ƙungiyar masu ɗaukar makamai ta DFLR. Saƙona ga shugaba Tshisekedi da shugaba Kagame a wannan makon bai canza ba.
My message to both President Tshisekedi and President Kagame this week has been the same.
Duk wani tallafi ko haɗin kai tare da dukkanin wata ƙungiyar da ke ɗaukar makami a gabacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na saka jama'ar yankin da kuma zaman lafiya a yankin cikin haɗari.
Any support or cooperation with any armed group in eastern DRC endangers local communities and regional stability. And every country in the region must respect the territorial integrity of the others.
Dole ne kowace ƙasa a yankin ta mutunta 'yancin ƙasar saura.
The United States has the same message for all neighboring countries.
Amurka na da irin wannan saƙo ga dukkanin ƙasashe makwabta.
We've seen where the failure to respect these principles can lead in the immeasurable consequences of decades-long conflict in eastern DRC, which has taken the lives of more than 5 million people and displaced millions more.
Mun ga abin da gaza mutunta wannan tafarki ya haddasa a cikin mummunan sakamako na gwamman shekarun rikici a gabacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda ya salwantar da rayukan mutane miliyan 5 da kuma raba wasu miliyoyi da muhallansu.
To a nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen Rwanda Mr. Biruta ya ce suna aiki tukuru domin tabbatar da cewa an sami zaman lafiya a yankin.
In Rwanda, we always reserve the right to take necessary measures
A Rwanda ko da yaushe muna da 'yancin ɗaukar matakan da suka wajaba don kare 'yanci da martabar ƙasarta da kuma tabbatar da tsaron mutanenta.
integrity, sovereignty, and ensure the security of its people.
Duk da faɗar haka, Rwanda ta ci gaba da riƙe ƙudurin matakan da Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta umarta, waɗanda muke fatan Amurka za ta ci gaba da goyon baya, don dukkaninmu mu samar da zaman lafiya mai ɗorewa a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma ɗaukacin yankin.
This being said, Rwanda remains committed to processes mandated by the African Union and the organization, the United States will continue to support to bring Eastern DRC entire region.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kama akalla fursunoni 50 daga cikin 800 da suka tsere daga wani gidan yari a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. An kashe 'yan sanda biyu a lokacin da 'yan bindiga suka kai hari kan gidan kurkukun. A yanzu hukumomi na neman sauran fursunonin da suka rage. Jami'ai sun zargi wata ƙungiyar 'yan tawaye mai ra'ayin Islama da kitsa wannan hari, amma ƙungiyar bata mai da martani ba tukuna. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce an kuɓutar da wasu mutum 26 da aka sace bayan wani harin sama da aka kai kan 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su. An hallaka jagoran 'yan bindigar da aka fi sani da Alhaji Shanono da wasu mutum 17 a lokacin da suke yin wani taro a wani daji da ke jihar Kaduna. Gwamman fitattun masana tattalin arziki na Amurka da ma na ƙasashen duniya sun nemi shugaba Biden da ya maida wa babban bankin ƙasar Afghanistan kudadensa har dala biliyan 7 da aka hana shi kwasa. Sun kuma buƙaci Birtaniya da Jamus da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa da su sakarwa ƙasar ƙarin dala biliyan 2. Sun nuna cewa kuɗaɗen haƙƙinsu ne kuma in Afghanistan na matuƙar buƙatar su yanzu haka. Ƙasashen Turai da dama na tura ma'aikatansu masu kashe gobara da kuma kayan aiki zuwa Faransa domin taimaka mata kashe wutar dajin da ke sake tashi a yankin Gironde da ke kudu maso yammacin ƙasar. Wutar wacce ta take tashi a ranar Talata ta yaɗu nan da nan fiye da wutar da ta afka wa yankin a watan Julai.
Iska mai ƙarfi da kuma zafi na kawo wa ma'aikatan kashe gobarar cikas wajen gudanar da aikinsu. To sabbin hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna girman ta'adin da aka yi wa wani sansanin sojin ƙasar Rasha a yankin Crimea bayan jerin fashewar abubuwa a ranar Talata. Hoton farko ya nuna yadda sansanin yake kafin fashewar abubuwan. Hoto na biyu kuma na nuna ko da yake ga alamu titin da jiragen ke tashi lafiya lau yake, amma lamarin ya lalata wasu jiragen yaƙi takwas, sannan ana iya ganin ramuka baro-baro da dama da kuma wani yanki da wutar ta kama. Ukraine dai bata fito ta ɗauki alhakin fashewar abubuwan ba. Rasha kuma ta ce wani haɗari ne da aka samu a sitan da ake ajiye makamai. To yana da wahala a iya lissafa yawan mutanen da aka kashe tun lokacin da Rasha ta mamaye Ukraine. Kalubalen da ake fuskanta wajen iya gane sojojin da aka kashe da kuma maida su gida a kowane ɓangare na rikicin na nufin cewa mayaka 400 ne kawai waɗanda suka mutu aka maida su gidan, kamar yadda gwamnatin Ukraine ta ce. Ga Sani Mu'azu Kaciko da fassarar rahoton wakilin BBC Wyre Davies daga gabashin ƙasar Ukraine game da yunkurin da ake na neman sojojin Ukraine da suka kwanta dama. Sai dai muna gargaɗin cewa rahoton na ɗauke da wasu hotuna masu tayar da hankali.
A farkon wannan yaƙi, waɗannan hotunan bidiyo sun nuna sojojin Rasha na shiga kewayen birnin Kharkiv, wasu cikin jerin ƙazaman karan bartar da aka gurza yayin wannan yaƙi. Sun faru ne a ciki da kuma kewayen gabashin birnin. Duk da samun nasarar fatattakar sojojin Rasha daga birnin, Kharkiv ya fuskanci tsananin hari ba ƙaƙƙautawa da bindigogin artillery da kuma makaman roka. An kwato wasu daga cikin ƙauyukan da aka mamaye da ke tsakanin birnin Kharkiv da kuma iyakar Rasha. Sai dai har yanzu hanyar zuwa birnin Momotobe, wadda ke cike da tarkacen sharar yaƙi, na cike da hatsarin da bai kamata fararen hula su dawo amfani da ita ba. Akwai muhimmin aikin da ya kamata a yi kafin fararen hula su dawo. Sannan dole a tono gawarwakin da aka binne a cikin gajerun kaburbura a nan. Wannan ƙauyen na tsakiyar wani wuri da Rasha ta mamaye, kuma har yanzu bakin daga ne kamar yadda za ka iya ji. Waɗannan mutanen wajen na aikin tonon gawarwakin sojojin Rasha da aka kashe lokacin yaƙin. Bayan sanya su cikin buhuhuna, daga nan za a kai su wajen binciken ƙwayoyin halitta na DNA, kuma daga ƙarshe za a mayar da su Rasha bayan kammala gano asalinsu. Waɗannan gawarwakin jibge kan juna na wasu sojojin Rasha ne guda shida. Yuri mai haƙen kaburburan ya zaɓi yin wannan aiki mai wuyar sha'ani duk kuwa da cewa lokacin da waɗannan mutane ke raye suna yaƙi ne domin samun galaba kan Ukraine, amma duk da haka yana tausaya ma 'yan uwansu.
Ну, как сочувствие? Я понимаю, что
Babu wahala, kuma ba aiki ne mai daɗi ba. Waɗannan mutane na da 'yan uwa da ke jiran dawowarsu gida, iyaye maza da mata da kuma 'ya'yansu. Na san haka ne saboda ni kaina na taɓa aiki a rundunar sojin tsohuwar tarayyar Soviet.
Я сам служил в Советском Союзе еще в армии.
Wannan bajan da gani na rundunar tsaron ƙasa ta Rasha ne, tabbas mutumin Rasha ne.
Ƙananan tsuntuwa kamar bajar rundunar tsaro na taimakawa wajen tantance asalin kamannin gawarwakin. Akwai yiwuwar wasu daga cikin waɗannan mutane da ke yaƙi ma Rasha sun fito ne daga yankunan ƙasar Ukraine da ke goyon bayan Moscow. Duk da ana ci gaba da zaƙulo ƙarin gawarwaki, akwai buƙatar tunasarwar cewa har yanzu wannan yanki bakin dagar yaƙi ne mai ci. Ukraine ta shaida cewa tana aiki tuƙuru domin tantance asalin gawarwakin, kuma za a kai su wannan rumbun ajiya ne da ke kusa da titin dogo. Mayar da gawarwakin yaƙi abu ne da kan faru, sai dai ba akai-akai ba.
Ну, достатньо, я вже казав, що
Mun samu ɗumbin gawarwakin Rashawa, in ji Laftanal Kanal Oleksandr Kostenko na rundunar musaya ta Ukraine. A baya-bayan nan mun yi musayar gawarwaki 160 a kudancin Ukraine, amma mafi yawansu a yankin Kharkiv aka gano su. Gawarwakin da kuke gani aka haƙo a nan tuni an mayar da su gida. Sai dai a rashin sanin ganin ƙarshen ranar wannan yaƙi, adadin gawarwakin zai ci gaba da ƙaruwa matuƙa, kuma ɗimbin iyalan da suka yi asarar 'yan uwansu za su ci gaba da sanya ido domin karɓar gawarwakin 'yan uwansu da aka kashe a bakin dagar yaƙi.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.